Subhanahu wata'ala. Sheikh Malam Abul Fatihi, abin da ya faru da shi jarabawa ne, kuma daraja ce, kuma ɗaukaka ne. Saboda akan abin da abin ya fare shi shine mahanga, shine abin da za a kalla. Sheikh Abul Fatihi kowa ya sani mutum ne wanda yake tsayuwa tsayin daka don ya kare ƙima da daraja tafiyayyen halittun Allah duka gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da addini ma gaba ɗaya, da kuma wato bayin Allah salihai waɗanda suka yi dakon addinin lungu-lungu, saƙo-saƙo, suka kai addinin nan. So da haka akwai hadisi da zan yi shimfiɗa da shi akan wannan aya, shine hadisin da yake cewa ashaddun nasi bala'an, sai ce al'anbiya, waɗanda suka fi kowa shan jarabawa da wahalhalu da matsaloli annabawa ne. Haka hadisi ya ce. Sannan hadisin kuma ya sake cewa thummal ulama, sannan malamai. Bayan nan sai ce fal amsal, sai kuma waɗanda suke bin gurbin malaman. Amma waɗanda suka fi kowa shan wahala annabawa, sai malamai, sai kuma waɗanda suke bin turbar malamai ɗin, su ne suka fi kowa shan wahala. Muka duba rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk akan irin haka, ya koki a musu rauni, a kashe, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, duk a haka rayuwar ta tafi cikin jarabawa. To don haka ɗan uwa Sheikh Malam Abdul Fati, wani abu da ya faru da kai, kar ka yi gezau bisa abin da kake yi, kuma kar ka yi baya. Ka ɗauka wannan abin da ya faru da kai an ƙara maka ƙaimi ne, an ƙara maka himma ne, kamar mota ce, wato tana gudu tana zafi, mai na ƙarewa, ana shiga gidan mai kuma ana ƙara shan mai, mota tana ƙara gudu. Ka ɗauki wannan a haka, kuma ka ci gaba da abin da kake yi na da'awa da kira da kare martabar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Irin uslub ɗin da ka ɗauka, lallai wannan uslub ne ka samu tarbiyya irin tarbiyya wacce ake buƙatan dukkan musulmi inda ya amsa sunan shi musulmi, dukkan mumini inda ya amsa sunan shi mumini, to ɗauki irin wannan turba da ka ɗauka. Wasu za su ce Sheikh Abul Fatih yana zafi, amma rashin sani kaza take kwana kan dami. Yanzu misali, cikin kalaman da waɗansu suke ganin, hatta wasu ‘'yan uwa suna ganin kamar waɗannan kalaman ya kamata Sheikh Abul Fatihi ya sassauta. Misali kamar da ya ce Jafarun banza, Albanin banza. To ni a nan abin da nake son masu ganin cewa wannan kalma ta ce waɗannan malamai banza kamar kuskure ne, to ina ganin ba su san abin da wato ya koro shi Sheikh Abul Fatihi ba ne. Amma da sun san abin da ya koro shi, wannan kalmar da ya gaya wa waɗannan da suke da'awan malinta ba za a ce ya zafafa ba. Na farko, Sheikh Abul Fatihi ya ce in ana maganan manzan Allah, Jafarun banza, idan ana maganan manzan Allah, Albanin banza, ma'anan wannan kalmar tashi abin da yake nufi shine idan ana maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to kar a kawo wani a ce za a yi kafaɗa da kafaɗa da shi da Annabi. Kowa ƙasa yake tafiya, ƙasan ma can ƙasa. Matakin farko kenan. Mataki na biyu kuma, Sheikh Abdul Fatih ya bibiyi karatuttukan waɗannan mutanen da ya ce musu banza. Misali mu ɗauki kamar shi Ja'far. Daga cikin abin da yake hassala wanda manzon Allah ya zama jininsa, ya zama ruwan jikinsa, ya zama ɓargon jikinsa, ya zama jinsa, ya zama ganinsa, ya zama motsinsa, Ya zama komai nashi daga cikin abin da yake hassala wanda manzon Allah ya zama irin haka a jikinsa. Na farko, a karatuttukan waɗannan mutane idan ka bibiya za ka ji yadda suke cin karansu ba babbaka, suke cin hantan kajiwa darajojin manzon Allah. Misali, na ji karatun Jafar da ya kawo ayar nan da Allah yake cewa qul la amliku lakum naf'an wala darra, da ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul la amliku lakum darran wala rashda. Sai kawo wannan ayar shi Jafar Mahmud Kano sai ce annabi ba shi da wani amfani. Idan ka ɗauki tafsirin wannan aya, Imam Suyuɗi cikin Hashiyatu Sawi ya ce duk wanda ya ɗauki wannan aya a doranta bai gano ma'anarta bai ya ɗauki annabi ba shi da amfani, to ya yi ridda. To wannan matakin farko ne cewa annabi ba shi da amfani. Ga mutumin da annabi ya zama a jikinsa yadda na faɗa ɗazu, to ina ganin dan ka faɗi irin wannan kalma wa wanda ya gaya wa manzon Allah irin haka, ina ganin baka gaya masa komai ba. Wanda mu a fahimtar mu ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi Ja'far ɗin, ai mutanensa ba za ka ce musu Ja'far ba shi da amfani su yadda ba, ya mutu, amma ka fito ka ce Ja'far ba shi da amfani bai amfanar ba, wallahi ba za su yadda ba. Akwai hadisi wanda ma'aiki yake cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, wanda ya fi alkhairi cikin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane. Manzon Allah ya faɗi wannan. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake cewa sallallahu ilman nafi'a wa ta'awwadhu min ilmin la yanfa. Ku roki Allah ya ba ku ilimi mai amfanarwa. Akwai ilimi mai amfani, akwai mutum mai amfanarwa, haka hadisan nan guda biyu suka gaya mana. To ilimin nan daga wa yake zuwa? Daga ma'aiki ne alaihi salatu wassalam. Sannan idan har ma'aiki zai ce wanda ya fi amfanar da mutane shine wanda iliminsa yake amfanar da mutane, shine khairun nas man yanfa'un nas, wanda yake alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane, ko da dukiya, ko da ilimi, ko da alfarma. In dai zaka amfanar da mutane to kai ne mafi alkhairi a cikin mutane idan kana amfanar da su suna amfanuwa da kai. To tambaya a nan ƴan uwa musulmi, manzon Allah ya faɗi wannan ya ce khairun nas man yanfa'un nas, wanda ya fi alkhairi a cikin mutane wanda ya fi amfanar da mutane. Manzon Allah ya faɗi wannan. Kuma duk duniya ba mutane kawai ba, da aljanu, da mala'iku, da ƙwari, da dabbobi, da duwatsu, in dai ka cire Allah to kowace halitta ta amfanu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowace halitta, saboda ma'anar ayar nan da take cikin suratul Furqan da Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin. Shi manzon Allah amfanuwarsa ba lil alami ba ne, ba lil alamaini ba ne, lil alamin ne. Ƙwari sun amfanu da shi, tsuntsaye sun amfanu da shi, dabbobi sun amfanu da shi, barantana mu jinsin da ya fito a cikinmu. Mala'iku sun amfanu da shi, aljanu sun amfanu da shi, amma a samu wani ya fito ya ce annabi ba shi da amfani saboda bai gane wancan ma'anar ayar ba. Wannan dole ya hassalar da irin su Sheikh Abul Fatihi su ce Jafarun banza, saboda ga yadda ya ɗauki manzon Allah. Ta wajen ƙadarin annabi, wa yake maganan Ja'far? Ai ba maganan a ce Ja'far ya fi annabi ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, kashin dokin manzon Allah, Kashin jakin manzon Allah, kashin alfadarin manzon Allah da fitsarin waɗannan dabbobi, idan ba su fi Jafar daraja a wajen annabi, a wajen Allah ba, kar Allah ya tashe ni anan. Wallahi sun fi shi daraja, sun fi Albani daraja, wallahi sun fi su daraja. A daina ma cewa wai magana ana magana annabi a kawo Jafar kusa, wa yake wannan magana? Wa yake maganan a kawo Albani nan nan, Albani nan nan Zariya, wa yake kawo maganarsa? Wa'annan abubuwan da wa'annan malamai suka yi, su suka hassala. Sheikh Abdul Fatihi suka hassala duk mai jin annabi a jikinsa, a ransa. In kana bibiyan karatuttukansu, yanzu misali mun ce ya ce annabi ba shi da amfani, sallallahu alaihi wa sallam, saboda qul la amliku lakum naf'an. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk Qur'ani ba inda aka ce a so annabi. Jafar ya faɗi wannan magana alaihi salatu wassalam. Akwai abubuwa irin waɗannan da yawa da zai sa Abul Fatihi dan ya faɗi wannan magana, in ana maganan darajar manzon Allah, to wa yake maganan wani ne? Alaihi salatu wassalam. Matakin farko. Mataki na biyu, yanda suke nuna annabin bai kai ba alaihi salatu wassalam, dole irin waɗannan kalmomin su fito a bakin su kuma waɗanda suke ganin annabin ya kai su ce musu banza ko su ce musu wofi. Ta wannan dalili kenan. Saboda haka ga waɗanda ba su san yadda dagar take fitowa ba, suke ganin kamar Sheikh Malam Abul Fatihi ya yi zafi, ni a wajena sanyi ma ya yi. Ni a wajena a yadda suke yi mana, suke yi wa annabi, suke wa shehunanmu, wallahi ina ganin ƙanƙara ya yi. Bai yi lullum ba, bai yi zafi ba, balle ya tafasa. Har yanzu yana nan a curin ƙanƙara ne. Ranar da ko aka sake aka sa ƙanƙaran nan, ma'ana Sheikh Abul Fatihi, a tukunya aka ɗora a kan murhu, ya fara lullum, ya fara zafi, ya tafasa, to abin fa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Don haka ga masu ganin cewa Sheikh Malam Abul Fatihi wannan kalmomin da ya faɗa kaman ya yi izgili ko ya yi zagi ko ya yi wani abu, maganan manzan Allah ake yi, da kuma maganan yanda ake neman a kai annabin ƙasa alaihi salatu wassalam, shi kuma yana son ya bawa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kariya. So da haka wannan ga shi Sheikh Abdul Fatihi ya ƙara ƙaimi insha Allahu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan wata daraja ce, wata daraja ce a gare shi, ga kuma duk waɗanda suka bi uslub irin nashi na ba wa manzon Allah kariya da ba wa hadisai da ayoyin Alƙur'ani da fahimtar magabata kariya, ya ci gaba da wannan al'amari ko da ku za a ce an kama shi, an kai gidan yari, ƙarshe an kashe shi, wannan ba wani abu ne wanda yake farau ba, balle kuma hakan ma ba zai faru ba. Allah zai bashi kariya cikin wiƙayarsa da ismarsa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu, ga waɗanda suke ganin kaman yayi zafi, ya kamata in kaga abu yayi zafi ka duba kaga daga ina zafin yake faruwa. Daga ina zafin yake faruwa. Ba haka kawai mutum ya ce, a Sheikh Abdul Fatih yayi zafi yayi kaza. Haba jama'a, haba masu comments, haba masu ƙorafi. Tunda aƙida irin ta su Ja'far da Albani ta bayyana da sunan ƙungiya na Izala, yau shekara 40 ake zagin iyayenmu, ake zagin malamanmu, ake zagin shehunanmu, ake ƙasƙanta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ake wato muzanta abin da muka yadda cewa addini ne, shine ɗariƙa da muka riƙe.
Muka yarda duk abin da muke a ɗariƙan nan ibada ne, addini ne, za mu je wajen Allah da shi. A zagi ɗariƙar da muka yarda addini ce, ibada ce, a zagi jagororinta, a zagi malamanmu, a zage mu mu mabiya, misali, a zagi iyayenmu. To yanzu misali, idan ka ce Jafar banza, Albani banza, shi kuma Jafar ya ce mu kafirai, ya ce mana mushrikai, ya ce mana ‘yan bid'a, ka ɗauki wannan kalma ka sa ta a ma'auni. Shin kalmar da aka ce wa musulmi kafiri, mushriki, ɗan bid'a, da wanda ya ce maka kafiri, mushriki, ɗan bid'a, kai kuma ka ce masa banza, a sa waɗannan kalmomin a ma'auni, wacce ce tafi muni? A gaya maka, a gaya wa iyayenka, a gaya wa shehunanka, a gaya wa abin da kai believe da shi cewa addini ne. Ba zagin da ya wuce musulmi a ce mai kafiri, ba zagin da ya wuce musulmi muwahhid mai kadaita Allah a ce mai mushriki, ba zagin da ya wuce kai Ahlus sunna kana kwatanta bin sunnar ma'aiki a ce ma dan bid'a. Duk sun gaya mana. Istighfari da salati da maulidi da menene da muke yi, a zagi abin. Amma kuma wanda ya yi waɗannan abubuwan gaba ɗaya, an gaya mishi abin da bai kai kan kiyashi ba, an ce wai ya yi zagi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Allah ya kiyashe mu, Allah ya nuna mana abin da yake shine daidai, ya ba mu ikon kuma bin abin da yake shine daidai. Don haka idan kana tafiya sai wani ya zo da sanda ko rodi na ƙarfe, sai buga maka a kanka, sai kanka ya fashe. Da Allah sai ka fusata, da Allah da ka ji zafin nan, yaranka zai yi murna ko zai fushi, zai hasala. Lokacin da aka buga maka ƙarfen nan, zuciyarka da ranka duk za su ɓaci, ka hasala, ka jiyo da ƙarfi ko? To abin da ake mana kenan, abin da aka yi kenan, su Jafar sun buga mana ƙarfe ne. Abul Fatihi sai ji zafin, sai jiyo, sai aka ce dan me zai jiyo? Kalaman da ya bisa fushi saboda buga masa ƙarfen nan da aka yi kansa ya fashe, yake jini, sai wani kuma ya ce wai shine ba shi da gaskiya. Dan Allah masu maganan nan suna adalci? Ba su adalci. To wannan ɓangaren abin da ya shafi Sheikh Malam Abdul Fatih kenan. Saboda haka wannan gwagwarmaya da kake yi, ka ci gaba, daraja ce. Kuma damun ba zai yiwu a ce kawai sai dai a ta samun masoya suna jin daɗi, suna murna, ba maƙiya, ba irin haka ba. Ai ba zai yiwu ba ai. A'a, ba zai yiwu ba. Dole kamar yadda na faɗa, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce ka yarda zaka ba wa annabi kariya, duk da daman Allah ke kare annabi, amma dai tasiloli ko misali mun ga Zaid ibn Haritha a Da'ifa yanda yake kare ma'aiki alaihi salatu wassalam, tare da cewa kuma ba wanda yake ba wa ma'aiki kariya irin Allah. Amma dai in wani ya ba wa annabi kariya, to umarnin Allah ne, Allah ne ya sa shi ya ba wa annabi kariya, ko da furici, ko da jiki, ko da dukiya, ko da mulki, ko da alfarma, duk wanda annabi yake jikinsa to zai ba wa annabi kariya gwargwadon damar da yake da shi. Don haka Sheikh Abdul Fatihi, Allah ya saka maka da alkhairi, muka ci gaba da irin wannan da'awa da kake yi, muna tare da kai 100% da sauran masoya manzon Allah. Duk masoyin annabi sallallahu alaihi wa sallam haƙiƙi ba majazi ba, to yana tare da kai bisa wannan abin da ya faru. So da haka wannan shine a kira da kuma zakkararwa da zaburarwa da ƙara maka ƙaimi bisa wannan abu da kake yi. Sai na biyu shine, wato fuska na biyu shine zuwa kai tsaye ga su jami'an tsaro, musamman kamar su DSS. A matsayin yadda kuke jagorori, ya kamata idan